Alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Ashe yana nan. Na ɗauka baya da
Allah na tuba.
A'a. Ga ile.
Salamu alaikum. Ina gajiya. Ina gajiya.
A gida.
Kai ka fito fuska kai da bai sani. Sauran aure za mu tafi kuma. Ya kai fito fuska da kai.
Har abada matan nan. Har abada kuna zaune da su. Kai kana ƙoƙarin kyauta musu. Amma su kuma ƙoƙarin ɓata mare suke. Yanzu abinci ba zan kawo a gyara shi ba, sai a dafa mun abinci da tsakuwa. Shinkafa tsakuwa a ciki ta zauna ta rage shinkafa shi take ganin ɓata rai.
Ba daɗi.
Ina tauna, ina sa cokali ɗaya a bakina sai na ji na tauna tsakuwa.
Kyauta. Amma haƙuri za a yi.
Kuma wai ne mata magana ma na ce wai ya aka yi shinkafa nan ba a rage ta ba, wai ai haka na siyo ta. To haka na siyo ba za ki gyara ba wannan zamanin da ake ciki?
Dan Allah dan Annabi. Wato sha'anin mata sai haƙuri.
Sai Allah.
Yanzu ita shinkafan ma da ya siyo. Billahi lazi wani ma ya nemi shinkafar babu. Wani ɗan garin?
Yaron waje na ne.
A wani wajen gari?
Eh.
Allah sarki.
Ah, kai ina za ka?
Ka duba yaron ne wallahi. Ah, kai jama'a, yaro yaro.
Bai daɗe dawowa ba.
A ba.
Allah ka san ya je Lagos.
Au kace da bai je Ingila ba ne?
Ai ka san daga tafiya ce bata yiwu ba.
Allah.
Ya je Lagos, za a taya jirgin nasu ne aka samu matsala.
Allah.
To an ƙara musu kwana 7.
Allah sarki.
Shi ne ya dawo gida.
Kyau wallahi, madalla.
Wallahi tallahi.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Yanzu a garin nan akwai wanda shinkafar da kace ka kawo masa tsakuwar ma. Wallahi tallahi wani sai i kwana 40 ma ba shinkafar.
To a gidansa ana kawowa, babanta ai baya kawowa. Ko babanta yana kawowa.
A'a, dan Allah da ila dinga haƙuri.
Ba magana tauna tauna ake.
Duk ƙoƙarin da nake yarinyar nan ba ta gani.
Ana yi.
Eh to wato ka gane ku a wannan wurin da ake ciki, duk matar da bata tallafa wa mijinta ya samu salamar kwanciyar hankali ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya kona ta.
Ba ƙarami ba.
To misali nan kasuwa ne, ya fita kasuwa bai samu komai ba, in ya dawo kika yi masa fara'a Zai ji daɗi.
Zai ji daɗi. Zai ji daɗi.
Idan ma'aikacin gwamnati ne ita fa aikin nan ije ya dawo da bacin rai, ya dawo ko ba ku da komai, in kika yi masa dariya zai ji daɗi.
Kuma ka san mu matsalar mu wawaye ne. In kai mace ta iya harka da namiji sai ta zauna da shi.
Ka ji ka dinga Ka ji ka dinga Rasulullahi.
Zama da ba abin da ba zai ba. Kuma wai abin da kai ci wai sai ka ci mata kaza, ka ci abu zuwa lokaci kaza, wai kawai sai ka kumburi da Kuma amfani irin wannan ƙoƙarin.
Ai mata kenan, ai mata kenan.
Yanzu ku raka da biro zan su rubuta takarda.
A wallahi ba zai yi, wallahi ba zai yi.
Idan ba sai na saki wannan yarinyar ba sai ta bar gidan nan.
A da Haba da ili.
To ya za da yaran? Ina za ka Ka zo na baka da mata shekaru sun Ai bai dace ba.
Haba da ili. A Ai bai dace ba.
A bai kamata.
Abin da zaka dinga yi, ka dinga nuna mata matsayin rayuwa.
Yawwa.
Kamar yadda na gaya maka na ce a wannan matsayin yanzu shugabannin namu ba su suka jefa mu a cikin wannan matsayin matsala ba, ko baka fahimta ba?
Wannan gaskiya
Fuskanci.
To su yi dace ya fushi da su, amma ba iyalin mu ba. Su ma iyalin mu ai fushin dai can ɗin ne yake taɓa su.
To ka je baka samu ba.
To ai haƙuri yake da
Yanzu jiya fita zan yi, zan tafi neman wai abin da zan karya sai in nemi mata magana na ce kawo. Ko kwane ba wani abu ba, ko ta damu ta tayi da safe da wuri ta dama mun kura ta sha in fita, amma tana kwance tana bacci.
A'a to ya haƙuri.
Kaga ai wani ma gashi wani abin karyawar Komai da kake tare wallahi babu.
Babu.
To ta rena kowa.
To wai an kawo wasu kuma wanda suke da abin, wai an ce gyara.
Eh, wai sai ya zama laifi.
Ko kuma sai ya zama laifi.
Sai ya zama laifi.
To haka ake rayuwar duniya.
Ni kawai ina ganin rabuwa da yarinyar
A da ila, haba da ili.
Ka yi haƙuri.
Haba da ili.
Dan girman ko
Ba mu isa mu gaya maka ba ne.
Shikenan, shikenan.
Ai ba kake rayuwa ba.
Wallahi ta ci arziki, amma wallahi yadda na fito a fusacen nan ina koma wallahi ta bar gidan.
Ai haƙuri da Allah.
Ya haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ha yanda yarinyar ta sha fama da kai.
Wai me kake so sani?
Yanda yarinyar ta sha fama da kai da ili farkon auren nan shekaru aru aru ta yi haƙuri da kai. Can fa zaka sha, zaka bullo giya daga sabon gari ka taho zigidir.
Kaga
Kai kashi, kai fitsari, eh.
Abin da nake so da kai, kaga ka zo yanzu nan yi hukunci a gidana, ka ban shawara na bari, amma ka juya kuma kana neman ka ce mutunci. Ni fa matsala ta da kai kenan fa, matsala ta da kai kenan. To ba ƙofar gidan nan.
To yanzu Bosho, wanda abin kamo da muka zo muka gaisa da shi kuma sai aka kai matsala ta da kai kenan.
Ka rabu da shi.
To
Sai ka zo ba za a rabu lafiya wallahi sai an haura.
To ai ni abin da yake bani mamaki da wai daga faɗar gaskiya.
A wannan ba gaskiya ba ce. Abin da ya wuce kuma Bosho a dinga da shi baya.
Ka riƙa ɗauko to in shan giyan ne ba tare da kai muka sha ba, ka ce mu je mu shawo mu bindumo mu taho, ba mu ci naman kare da kai ba.
A'a, to ana mun ni sau ɗaya ne fa.
Ba ka ci.
Ai bai di sau ɗaya ne tak aka ci komar langa.
Ka ci naman Ka cinye ta.
Shi ina son tsoka biyu ma ya ɗauka ci.
Na cinye ta tas.
Yanzu lokacin da muke caca da shi, sai da na tuba na yin caca na koma bature. Sai da na koma bature shi yana caca.
Bosho ya yi harkar caca sosai.
Ai daga bani ne na nai.
Ashe da irin nan iska
Ni na koma bature, na koma turanci.
Shi sai koma- sai koma turanci.
Ni turanci na koma.
Na fahimta.
Kaga ni na ba caca.
To ai kai ka ci uban dan cacan ma.
Masha Allah.
Bature fa kai.
Madalla.
A bature ai ba dan caca ne.
Madalla. Ah. Ai da ile in tono tono zai Allah tu asan gaban lazimi.
A dai haƙuri.
Ba za a kai labari ba. Iyali abin haƙuri ne.
To naji.
Yawwa.
Naji, shikenan.
Abin haƙuri ne.
Naji.
Yanzu kai Allah tu asan gaban lazimi. Ita kanta mai ɗakin naka haƙuri kike ke ba?
Ga ni ma haƙurin nake da ita.
A'a.
A kai take Ah.
Wallahi nake haƙuri.
Ai ya daina.
Wa.
Ya daina.
Au haba da Allah.
Dillancin karnukan wallahi ya daina.
Allah.
To ai ni
Ka san da kare bai sai
Ya wuce tan kudurin su kuma su.
Ya kama ni. Tarkon kare. Tarkon kare.
Inna lillahi.
To ni dai na baka da ila bari in ji a
Ai da ila haƙuri za a yi.
To yanzu wajen ɗaurin auren za mu wuce ko kuwa?
Ni kai dan wurin ban zan yi ba.
Ni
To koma gida mana nema. Ko da yake in na koma gida ma raina ne zai ɓaci.
Dan Allah kuma ka samu.
Wallahi a'a, in na koma raina ne zai ɓaci.
Dan Allah kuma ka lalle ita, dan Allah kuma lafiya. Dan Allah, dan Allah. Dan Allah abokina.
Shikenan.
To madalla. Madalla. Jabiru. Eh. Sai ma min mace. Kiran. A da na haɗa hanya. Mutum ya je muna a maimakon market kuma ka tashi dawowa ka riƙo carbi. Hawa Jabiru, da riƙa carbinka da za ta yi jigila duk ba ɗaya ba ne dan banza.
Wata ba da sani.
Ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah. Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
Daga ina kake ne haka?
Ga gidan mutumin da ke tare.
Da ide? Ai na kwambi ban gan shi ba.
Yana nan. Wai na je gidan za mu je don ɗaurin aure ne.
Eh.
To lokacin ma ya ƙure. Yana fitowa sai ya fito da kuma fushi.
Ka san mutum.
Na ce a kai da muke jira za mu tafi ɗaurin aure kuma ka fito da fushi, wai iyalin su ta bata masa rai, wai ya siyo shinkafa ya bayar a gyara, ba a gyara ba, wai ta iya tsakowa a ciki. Na ce to da ile A wannan yanayin da ake ciki, duk inda ka gani mata kalilan ne suke da tunanin yadda za su tallafa.
Kai.